To kaji, wani ɓoyayyen sirri ya fita a dangane da al'amarin ta'addancin Bello Turji tare da bayyana irin wata gaskiya da shi kansa Honorable Aminu Boza ya yi, wato dai wannan ɗan majalisar na yankin Sabon Birni da ke jihar ta Sokoto. Babu shakka Honorable Aminu Boza ya bayyana yanayin yadda gwamnati ta biris da kuma halin ko in kula da irin al'ummar da shi kansa Bello Kacalla Turji yanzu yake hallakawa a cikin jihar ta Sokoto. Ya kuma bayyana Bello Kacalla Turji ya dawo nan ne, ya dawo jihar Sokoto ne tun bayan da ya tabbatar da cewa an ragargaje mai mutanensa a cikin jihar Zamfara, wanda yanzu haka ya je dami al'ummar da ke cikin jihar Sokoto, tare da tabbatar da cewa sai ya kawo ƙarshen su ga baki ɗaya, tare da sa masu harajijjika, tare da kame waɗansu mutane waɗanda suke na jiki-jikin a gwamnatin ta jihar Sokoto. To masu mu ne da kullum, duka duka dai wannan kenan. Kafin mu je cikin labaran tsindin gadan-gadan, muke so mu ce ku fara biyo mu da subscribers, sannan kuma ku danna mana ƙararrawar sanarwa, da ko shakka babu wannan ne ka ƙara mana ƙarfin gwiwan ci gaba da kama ku labaran. Bello Kacalla Turji, shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, ya ci gaba da ƙaƙabawa mutanen ƙauyukan da suke a cikin jihar ta Sokoto babban babban haraji, wanda ya tabbatar da cewa kuma sai an biya, wanda ya ce yanzu lokacin haƙuri bai zo ba, nan kuma lokacin da shi kansa zai ɗaga al'ummar ƙasa Najeriya ƙafa ya wuce, tunda aka kashe masa ɗansa, dole sai an dawo mai da madadin ɗansa, kuma ya je ya tara kuɗi irin adadin yanayin yadda aka kashe mai ɗansa a cikin ƙasar ta Najeriya, wanda ya ce ya shiga takaici sannan kuma ya yi kuka maras adadi a dangane da ɗansa guda ɗaya tilo da aka kashe masa, wanda a yanzu yake ganin cewa babu mafita, dole sai ya dawo ya ci gaba da ta'addanci, ya ma ƙara ninkawa a kan da. Wanda a daidai wannan lokaci shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji, ake tsammanin cewa ta'addancin nasa ya sake ninka da a da yadda yake yin sa, wanda a yanzu haka Bello Kacalla Turjin ya ci gaba da kashe mutane tare da kama ƙauyaku. Iya wannan ƙauyakun da ya kama ya tabbatar da cewa Bello Kacalla Turji ya samu canji a dangane da al'amarin ta'addancin nasa, canji ba irin wanda ake buƙata ba, canji irin wanda zai ƙara bushar da zuciyarsa wajen ganin cewa ya zo ya kashe al'ummar da basu ji ba basu gani ba. A yanzu haka dai Bello Kacalla Turji ba a tunanin cewa lallai gwamnatin ƙasar Najeriya za ta iya yafe masa, duba da irin abubuwan da yake aiwatarwa. Duk da kuwa shi kansa mai girma, wato dai Honorable Aminu Boza, ya bayyana wa duniya cewa rashin tsoro da kuma jajircewa su ne waɗanda suka kawo shi wannan mataki, domin kuwa an daɗe ana so a ga an kawo ƙarshensa ta hanyar danganta shi da ɗan bindiga Bello Kacalla Turji, ta hanyar nuna wa duniya cewa yana taimakon Bello Kacalla Turji. Ya ci ta wannan hanyoyi ta su ne aka so a illata shi ta ɓangaren ɗaura masa sharrin da bai ji ba bai gani ba, amma Ubangiji cikin ikonsa ya riga da ya ƙwace shi, wanda a yanzu haka kuma yake kira da gwamnatin Najeriya da yake ganin cewa lallai babu shakka zai iya samun dukkanin irin adalcin da yake so idan dai har ya zo yi magana. Amma a daidai wannan lokaci fa yanzu haka Bello Turji ba a ganin cewa zai iya yi wa waɗannan mutane afuwa, sannan kuma zai daina aiwatar da ta'addancin a cikin jihar ta Sokoto, wanda ake ganin rabon Bello Turji da ta'addanci sai dai bindiga. Babban abin da zai faru kuma ya bada mamaki shine Bello Kacalla Turji, wato dai shahararren ɗan ta'addan na cikin ƙasar ta Najeriya, haifaffen jihar Maiduguri ne, haifaffen Shinkafi ne, wanda Bello Kacalla Turji a yanzu ya riga da ya yi gudun hijira. Lallai babu shakka Bello Kacalla Turji an tabbatar da cewa gudun hijirar da ya yi ya koma cikin jihar ta Sokoto, wanda kuma a can ne yake ci gaba da aiwatar da ta'addancinsa wajen ganin cewa ya karɓi kuɗaɗen fansa masu tarin yawa marasa adadi. Wannan shine abin da zai taimake shi a tunaninsa, wato shi kansa ɗan ta'addan na cikin ƙasar ta Najeriya, wato dai Bello Kacalla Turji. Hakika wannan mataki na Bello Kacalla Turji na fara kashe mutane waɗanda ba su ji ba ba su gani ba a cikin ƙasar ta Najeriya ya bada mamaki. Dai kuma al'amarin ba sabon abu bane a wajensa, dama ya saba kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Amma yanzu a cikin jihar Sokoto hakika ana so a samu canji a dangane da kashe-kashen da shi kansa shahararren ɗan ta'addan ƙasa Najeriya yake yi, tare da kuɗaɗen fansan da yake sa mutanen da ba su ji ba ba su gani ba. Wannan babban lamari ne, sannan kuma zalunci ne a dangane da ɗan ta'addan, wato dai Bello Kacalla Turji. Hakika wannan lamari ne wanda ya kamata a ce gwamnatin ƙasar Najeriya ta duba, domin kuwa ita ce nan wacce za ta iya kawo ƙarshen wannan ta'addanci, duba da yanayin yadda ta'addancin ya zama kamar yana gidan kowa a cikin jihar Zamfara da kuma Sokoto da kuma jihar Katsina. A can ne inda aka fi fama da ta'addancin, sannan kuma a can ne inda taɓarɓarewar tafi yawa. Lallai babu shakka za mu fata wajen ganin cewa Allah Ubangiji ya kawo mana ƙarshen ta'addanci tare da dukkanin waɗansu 'yan ta'adda, tare da ganin cewa an je an buɗe wa Bello Kacalla Turji wuta idan har aka same shi.
Duba da yanayin yadda ya kasance, Bello Kacalla Turji maɓarnaci ne, sannan gwamnatin ƙasa Najeriya ta tabbatar da cewa shi mai laifi ne kuma ba zai wanku ba. Sannan kuma tana ƙara zargin Bello Turji akan ganin cewa zai iya ma faɗan wasu abubuwan waɗanda suke ba na daidai ba a dangane da gwamnatin Najeriya. Da dai kuma Bello Kacalla Turji, tun da dai har ya kusa shiga hannu ba kamar da ba. Fatan mu dai Allah Ubangiji Subhanahu wata'ala kawo ƙarshen Bello Kacalla Turji tare da tawagar Bello Kacalla Turji baki ɗaya. Idan mun duba na haƙiƙa, mun yi duba na tsanaki, za mu ga yanayin yadda ya bayyana cewa za a biya shi kuɗin haraji a cikin jihar ta Sokoto, kamar akwai damuwa a cikin ransa, sannan kuma ya nuna cewa ya kai ya hakan ne, sannan kuma yana nuna isa yake faɗan wannan lamari. Iya wannan idan mutum ya samu zai tabbatar mai da cewa lalle babu shakka Bello Kacalla Turji shahararren ɗan ta'adda ne, sannan kuma Bello Kacalla Turji wanda ya gagara ne. A da dai ana wasuwasi akan cewa Bello Kacalla Turji yana nan ko kuma ya mutu, yana nan ko kuma ya mutu. To a yanzu haka dai Bello Kacalla Turji ya bayyana a cikin jihar Sokoto, wanda yanzu haka kuma ya ce baya rigima kowa. Lalle babu shakka wannan rashin ɗagawa kowa ya kafan nan da yake yi, to fa lallai shine abin da yake ƙara firgita waɗansu jami'an tsaron. Ma a yanzu haka ana so a tabbatar da cewa jami'an tsaro masu rigima a masu mugun haɗari sun je sun dira cikin ita kanta jihar ta Sokoto. A yanzu haka fatan da ake kenan wa al'umma domin kawo ƙarshen shahararren ɗan ta'addan da ya addabi cikin jihar, da kuma aka tabbatar da cewa shine dukkanin wata annoba da take aukuwa a cikin jihar, wanda kuma ya tabbata haka ɗin ne. To masu sauraron mu ne da kullum, duka duka a nan da muka kawo ƙarshen wannan rahoto da muke ɗauke da shi a dangane da shahararren ɗan ta'addan na wato Bello Kacalla Turji. Wannan ku ci gaba da yi mana comment da liking, ko shakka babu wani yakan ƙara mana ƙarfin gwiwa ci gaba da kawo muku labaran masu sauraron mu ne da kullum. Mun gode.